'Yan Houthi sun kai sumame ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Sana'a, sun kuma kama ma'aikata 11 bayan Isra'ila ta kashe Firaministan Houthi Ahmad Ghaleb Nasir. Sun kuma harba makami mai linzami kan wani jirgin kamfanin Isra'ila mai suna Scatlere a Bahar Maliya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da sumaman Houthi a ofishinsu, kuma sun nemi a saki ma'aikatansu. A wani labarin kuma, za ku ji cewa an sake tada jita-jita kan lafiyar Donald Trump bayan hotunan kumburi a hannunsa da ƙafarsa, yayin da wasu ke yaɗa jita-jita ko ma ya mutu. Trump dai ya mayar da martani a shafinsa na Truth Social da cewa bai taɓa samun ƙoshin lafiya irin na wannan lokacin da yake ciki ba. Fadar White House ta taɓa sanar da cewa Trump yana ɗauke da cutar jijiyoyin jini ta tsufa, wacce ba ta da hatsari sosai ga lafiya. Sai dai duk da haka, jita-jita kan batun lafiyarsa na ci gaba da yaɗuwa. To, a wani labarin kuma za ku ji cewa taron kolin SCO da aka gudanar a Tianjin ya tara manyan shugabannin duniya sama da 20, ciki har da Modi, Putin da kuma Xi. Shugabannin sun nuna adawarsu da harajin Trump, suna masu kira da a ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin tattalin arziki, makamashi da tsaron ƙasashensu. Wani tsari da ya yi kama da na kishiyar ƙungiyar NATO da sauran ƙungiyoyin ƙasashen yammacin duniya da ke jagoranta. Sai dai ƙasar Masar ce kawai ƙasa ɗaya tilo da take wakiltar ƙasashen Afirka a taron. To, bari mu fara da Gabas ta Tsakiya, inda rikici ke ƙara tsananta tsakanin 'yan Houthi da Isra'ila. Mayaƙan da Iran ke marawa baya sun mamaye ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Sana'a, wanda yake shine babban birnin ƙasar Yemen. Sun kuma kama ma'aikatan ƙungiyar. Sannan wannan ya faru ne kwanaki kaɗan bayan Isra'ila ta kashe Firaministan gwamnatin 'yan Huti a wani hari da ta kai ta jirgin sama. 'Yan Huti sun ce sun kuma kai hari a teku, inda suka harba makami mai linzami kan wani jirgin dakon man fetur a tekun Bahar Maliya. 'Yan Huti sun tabbatar da cewa sun harba makami mai linzami kan jirgin dakon mai da ke ɗauke da tutar Liberia mai suna Scatlere. Suna iƙirarin sun samu nasarar harbe shi, amma cibiyar tsaron hanyoyin ruwa ta Birtaniya ta ce harin bai cimma burinsa ba. Isra'ila ta ce ta kashe Firaministan Huti da wasu manyan jami'ai a wani hari da ta kai a Sana'a. Wannan kisan ya girgiza Yemen, inda taron jama'a masu yawa suka mamaye tituna don yin jana'iza. Hotunan mutane suna kuka da tutoci, ana harbe-harbe a sararin samaniya tare da nuna yadda 'yan Huti ke ƙarfafa mabiyansu. Sun ɗauki wannan hari a matsayin babban rashi da kuma kira ga zafafa yaƙin. A ranar Lahadin da ta gabata ne mayaƙan Huti ɗauke da makamai suka kutsa ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Sana'a, inda suka yi wa ƙungiyar World Food Program da UNICEF barazana, sannan kuma suka kama aƙalla ma'aikata 11. Rahotannin sun ce sojojin Huti sun kutsa har ofishin Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO, sun kuma yi wa ma'aikatanta tambayoyi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da wannan kutse, inda Sakatare Janar Antonio Guterres ya ce ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da abokan hulɗarta ba za su taɓa zama abin hari ba, ba a kama su ko a tsare su yayin da suke gudanar da aikinsu. Ya kuma buƙaci a saki ma'aikatan nan take ba tare da wani sharaɗi ba. Jakada na musamman ga Majalisar Ɗinkin Duniya a Yemen, Hans Grundberg, ya tabbatar da cewa lamarin ya janyo tashin hankali a Sana'a da Hudaida, ya kuma ƙara da cewa tun daga shekarar 2021 'yan Huti na tsare da aƙalla ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya 23, ɗaya daga cikinsu ma ya mutu a hannunsu a farkon wannan shekarar. UNICEF da World Food Program sun bayyana cewa babbar damuwarsu yanzu shine kare rayukan ma'aikatansu. Sun tabbatar da cewa suna ƙirga ma'aikatansu a sauran yankuna domin tabbatar da lafiyarsu. A gefe guda kuma, rahotanni sun nuna cewa 'yan Huti suna matsa lamba ga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa a yankunan da suke da iko da su. Sai dai hari kan ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya ya zo ne bayan Isra'ila ta kashe Ahmad Ghaleb Nasir Al-Rawi, wanda shine Firaministan gwamnatin 'yan Huti, a wani hari da ta kai a Sana'a, inda wasu ministoci da dama suka mutu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce wannan shine farkon hare-haren, za su ci gaba da kai farmaki kan manyan jami'an Huti, kuma za su farmaki duk inda suke so ba tare da wata tangarɗa ba. 'Yan Huti sun yi rantsuwar ramuwar gayya kan Isra'ila, suna masu zargin Isra'ila da faɗaɗa yaƙin. Tun da daɗewa mayaƙan Huti ke harba makamai kan Isra'ila da kuma kai hare-hare kan jiragen ruwa a tekun Bahar Maliya. Suna masu cewa hare-haren ramuwar gayya ce ga hare-haren da Isra'ila ke ƙaddamarwa a Gaza.
A ranar Litinin kakakin Houthi ya ce sun harba makami mai linzami kan jirgin dakon man fetur mai ɗauke da tutar Liberia mai suna Scarlet Ray a tekun Bahar Maliya, inda ya ce harin ya yi nasara.
نفذت القوات
Rundunar Sojin Ruwa ta Yemen ta kai hari kan jirgin man Isra'ila Scarlet Ray a arewacin tekun Bahar Maliya ta hanyar amfani da makami mai linzami. Harin ya yi nasara kai tsaye, alhamdulillah.
العملية إلى
Sai dai Cibiyar Tsaron Hanyoyin Ruwa ta Birtaniya ta ce abin da aka ji kawai shi ne wata ƙara mai ƙarfi a kusa da jirgin. Wannan jirgi dai kamfanin Eastern Pacific Shipping ne da ke Singapore, wanda wani attajirin Isra'ila ke kula da shi, kuma jiragensa sun sha zama abin hari a baya. Tun daga ƙarshen shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, 'yan Houthi sun kai hare-hare kan fiye da jiragen ruwa 100, sun kuma nutsar da jiragai guda huɗu, inda aka kashe aƙalla matuƙan jiragai takwas. Bayan wata 'yar tsagaitawa da hare-haren, 'yan Houthi sun sake dawowa da kai hare-hare a farkon wannan shekara. A iya watan Yuli, jiragen ruwa biyu ne suka nutse, inda mutane huɗu suka mutu wasu kuma suka ɓace ɓat. Yanzu haka aƙalla ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya 11 ne ke hannun 'yan Houthi. Amma yayin da wannan rikici ke ƙara ƙazanta tsakanin Isra'ila da Houthi a Sana'a, makomar ayyukan agaji da jin ƙai a Yemen na cikin wani halin ha'ula'i. A wani labarin kuma za ku ji cewa an sake tayar da ƙura kan lafiyar Shugaba Donald Trump a Washington. Lamarin ya ɗau hankalin ƙasar da ma duniya baki ɗaya. Amma wannan karon Shugaba Trump ya yi watsi da maganganun da ake yaɗawa game da lafiyarsa. A yau Trump ya shiga dandalinsa na Truth Social inda ya bayyana cewa bai taɓa jin ƙoshin lafiya irin na wannan lokaci ba a rayuwarsa. Wannan saƙo nasa ya biyo bayan wata magana daga wani mai yin sharhi mai ra'ayin mazan jiya wanda ya zargi kafafen watsa labarai da yin amfani da abin da yake kira ƙa'idojin ban dariya da ke nuna cewa Joe Biden na iya ɓacewa na tsawon kwanaki ba tare da an gan shi ba, amma a ce yana cikin ƙoshin lafiya, yayin da idan Trump bai bayyana cikin sa'o'i 24 ba za a fara yaɗa jita-jitar rashin lafiyarsa. Saƙon ya zama abin tattaunawa sosai, inda aka yi iƙirarin cewa Trump yana aiki fiye da kowane shugaba a tarihin Amurka. Daga nan ne sai shi kansa Trump ya ƙara da cewa yana da cikakkiyar lafiya, har ma ya yi iƙirarin cewa birnin Washington DC yanzu ya zama garin da ba shi da aibu a ƙarƙashin mulkinsa. Trump bai dai bayyana a bainar jama'a ba tun bayan wani dogon taron majalisar ministoci na sama da sa'o'i 3 a ranar Talata. Duk da haka ya gudanar da wata hira ta awa guda da wata kafar yaɗa labarai mai ra'ayin mazan jiya a ranar Juma'a. Amma babu wani babban taro a jadawalinsa na hutun ƙarshen mako. Hotunan da suka bayyana na ciwo a hannunsa da kuma kumburi a ƙafarsa sun ƙara jawo jita-jita a shafukan sada zumunta, har ma aka kai ga ƙaddamar da jigon tattaunawa mai hashtag da ke cewa "Trump is dead", wato ma'ana Trump ya mutu, wanda wannan hashtag ɗin ya karaɗe shafukan sada zumunta. Maganar ta ƙara ɗaukar hankali sosai lokacin da mataimakin shugaban ƙasa JD Vance ya ce a shirye yake ya shiga ofishin shugaban ƙasa idan wani mummunan abu ya faru da Trump. Tun da fari dai a wannan shekarar an fara nuna damuwa kan lafiyar Donald Trump bayan an hango babban tabo a hannunsa. A cikin 'yan kwanakin nan wasu sabbin alamomi kuma sun bayyana a tafin hannunsa. Fadar White House dai ta yi watsi da maganar, tana mai cewa kumburin na fitowa ne saboda yawan gaisawa da dubban mutane da yake yi. A watan Yuli ne fadar White House ta ce Trump mai shekaru 79 a duniya na fama da wata cuta ta jijiyoyin jini da ke haddasa kumburi a ƙafafunsa, abin da likitoci suke cewa wannan cuta ce gama gari musamman ga tsofaffi 'yan sama da shekaru 70. Likitoci sun tabbatar da cewa babu wata matsalar toshewar magudanan jini ko kuma larurar jijiyoyin jini mai hatsari tattare da shugaban. A yanzu dai Donald Trump na ci gaba da nuna ƙarfin hali ta hanyar kalamansa da bayyana a bainar jama'a da kuma alkawarin kafa sabuwar makomar siyasa. A wani labarin kuma za ku ji cewa an gudanar da babban taron ƙoli a ƙasar China. Duk da dai taron yana nesa da Afirka, tasirinsa da sakamakonsa suna da muhimmanci ga nahiyar. Wannan shi ne taron ƙungiyar haɗin kai na Shanghai ko kuma SCO Summit da aka gudanar a Tianjin da ke ƙasar China. Taron ya haɗa da shugabanni sama da 20 daga ƙasashen kudancin duniya. A wani lokaci da harajin shugaban Amurka Donald Trump ke girgiza tsarin duniya. SCO ƙungiya ce ta siyasa, tattalin arziki da kuma tsaro ta ƙasashe 10.
Ciki har da China, Rasha, Indiya da Pakistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Uzbekistan, Iran da kuma Belarus. Afghanistan da kuma Mongolia su kuma masu sa ido ne. Har ila yau ƙungiyar tana da ƙasashe abokan tattaunawa har 14, wanda ɗaya daga cikin ƙasashen daga Afirka take, wato Masar. Taron SCO dai ya kasance yana gudana shekara-shekara, amma na wannan shekarar ya kafa tarihi saboda dalilai kamar haka. Na farko, shi ne mafi girma a tarihin SCO tare da shugabanni sama da 20 da suka halarta. Na biyu, mahalartan taron sun haɗa da manyan shugabannin duniya, ciki har da Firaministan Indiya Narendra Modi, shugaban Rasha Vladimir Putin da kuma shugaban China Xi Jinping. Na uku, sai kuma lokaci. Taron ya zo ne a lokacin da Amurka ta ƙara matsa lamba wa ƙasashen duniya da haraji masu tsauri. Taron ya buɗe wani dandalin diflomasiyya na daban, saƙo na dabaru a lokacin tashin hankali. Kuma wannan shi ne ke nuni da mafari na sabon salon tsarin duniya. Yana nuni da sauyin ƙawance da kuma sabbin haɗin gwiwa yayin da ƙasashe ke bincikar sabbin kasuwanni. Abu mafi muhimmanci shi ne ziyarar farko ta Firaministan Indiya Narendra Modi zuwa China cikin shekaru 7. Ana ganin hakan a matsayin sauyi tsakanin manyan abokan gaba na Asiya bayan rikici kan iyaka na shekarar 2020. Duka ƙasashen biyu sun ayyana cewa abokan hulɗa ne su, ba abokan gaba ba. Sa'an nan kuma, bisa ga ajandar, duka mambobin sun amince da wata sanarwa ta haɗin gwiwa da ta mayar da hankali kan tattalin arziki da tsaro. A fannin tattalin arziki kuma, shugabannin sun yi adawa da matakin da ɓangare ɗaya ya yanke a karan kansa. Suna nuni ne game da harajin Shugaba Trump, ciki har da tara da aka sanya wa Indiya saboda siyan man fetur daga Rasha. A jawabin shugaban China Xi Jinping ya yi kiran taron da cewa dama ce da za a nuna tsarin haɗin gwiwa na ƙasashen kudancin duniya, yana mai sanya SCO a matsayin kishiya ga ƙungiyar NATO da sauran ƙungiyoyi da yammacin duniya ke jagoranta. Dole ne mu yi amfani da kasuwar manyan ƙasashe da kuma ƙarfin tattalin arzikinsu. Muna nufin inganta matakin sauƙaƙa cinikayya da jari-hujja, ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin makamashi, hanyoyin samar da wutar lantarki, masana'antu masu tsafta, tattalin arziki na zamani, ƙirƙire-ƙirƙire na fasaha, ƙirƙirarriyar basira ta AI, da kuma tafiya tare zuwa ci gaban zamani ta hanyar nasarorin juna da kuma ƙirƙirar makoma tare. A fannin tsaro, mambobin ƙasashen sun sake tabbatar da aniyarsu ta yaƙi da ta'addanci, rarrabuwar kawuna da tsauraran ra'ayi, kuma su gujewa amfani da irin waɗannan ƙungiyoyi a matsayin mayaƙan haya. Suna masu Allah wadai da harin Pahalgam na Indiya wanda ya kashe 'yan yawon buɗe ido waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Shi ma a jawabinsa, Firaministan Indiya Narendra Modi ya kira da a ƙara ƙaimi wajen yaƙi da ƙungiyar Al-Ƙa'ida, ƙungiyar da yanzu ta fi yin aiki a ƙasashen Afirka. Daga ɓangaren Afirka, Firaministan Masar ya halarci taron a madadin Shugaba Abdel Fattah al-Sisi. Ana ganin halartar Masar a matsayin abu mai muhimmanci duba da rawar da take takawa a matsayin mai shiga tsakani a yaƙin Gaza. Firaministan Masar ya kuma gudanar da tattaunawar kai da kai, ciki har da Firaminista Modi da kuma Shugaban Xi Jinping. Nasarar taron Tianjin ta kwanaki 2 ta nuna yadda ƙasashen kudancin duniya ke ƙarfafa kansu a matsayin amsa ga matakan azabtarwa da ƙasar Amurka ke ɗauka. Ƙasashen BRICS, ciki har da Afirka ta Kudu da Habasha, sun riga sun yi alƙawarin bayar da haɗin kai wajen adawa da harajin Trump. Kuma wannan taron yanzu ya kafa tushe ga wani babban taro mai zuwa, wato taron G20 da za a gudanar a Johannesburg a watan Nuwamba mai zuwa. Shugaban Amurka Donald Trump ya nuna cewa wataƙila ba zai halarci taron ba, bayan ya nuna rashin jin daɗinsa ga wasu manufofin cikin gida da na waje na Afirka ta Kudu. Amma yayin da ƙasashen kudancin duniya ke ƙara samun ƙarfi, saƙo ga yammacin duniya a bayyane yake: saboda daidaito, iko yana tasowa nan ba da jimawa ba. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.